Ido ce tab. Na'am. To dan haka dan wa mu saba makan mu irin wannan ɗabi'un kyawawa da mun ga abu malam sa albarka, ce tabarakallah, masha Allah. La annabi ce fabarrik, me fabarrik? Ce tabarakallah, masha Allah, la quwwata illa billah. Sai ga abun Allah ya sa mai albarka a dalilin addu'arka. To zaga in kana yawaita irin wannan abubuwa, ƴaƴanka ma za su tarbiyyantu da irin wannan. Duk abin ya burge su, tabarakallah, masha Allah, sai gani za su karantar da mutane a aikace, mutane za su sha'awar su mal, ko ba haka ba? Za su sha'awar su. To da haka gidanka dan wa musulmi kada ya zamanto tasha na da gari ya waye kurin a buɗe ala misra'ihi, duk wanda ya tsalle ya faɗa cikin lalala wasu. Ba haka ake malam. Dan wani ɗin ‘ya'yan nasa malam ba su da tarbiyya. In kana wasa, na daga cikin kuskure yanzu malam, idan aka ba da hutu wani sai ɗau ɗiyan shi wadda ya aika ma ‘'yan uwansa. Kai wani kasan wata ɗabi'a ce gare su. Hawa ɗan ba a yin haka malam. Wai ka tattare su duk nan wai su je Nyamai, Nyamai, ka san wace ɗabi'a ce gare su. Kuma abun bakin ciki ba har da ɗiya mata za a kai su can wai wajen ƙane na wai ba kan za su. Haba ɗan wai, ‘'ya'yan ƙanin ka me alaƙa da ‘'ya'yanka? Ya halitta haɗa su aure mai. To ba maharamin su bin ɗan musulmi. Dan me zaka tura ɗiyanka a can? Ka san tarbiyyar su wace iri ce? Na'am, wani shi sakaci gare shi ba ruwan shi malam. An san ƙanin ka ne amma dai sakaci gare wajen addini. Sai ya zo malam shi ma sai ya kunna musu a salon yana tare da su yana dariya, ga 'ya'ya maza ga hawa an musulmi. Wannan ai ba rayuwar ta musulmi ba. Rayuwar musulmi dole ta kasance tana da tsari malam, yanda addini ya tsara. Wanda zai ji haushinka ko zai ji cewa kai kana son ka raba zumunta, ya jima bai faɗa ba. Ya jima bai faɗa. Addini abun wasa ne. Ha? Yanzu 'ya'yan ƙaninka idan suka zo malam, ga sunan yaro ya shekara 10 wai. Wai ya zo gida, tonton na zo gida, sai ka ce bismillah, ga ɗayan kamata suna zamne, wai ya shiga. Tumaki ne aka ce? Na'am? Dole ka ɗau mataki. Irin wannan yaro mai shekara 10 ya balaga mana, haba. Me alaƙa da a'a? Zan ɗau kujerar je can tara, ina tara kan kai taraka ta. Yana gaman cito. Je gida. Amma wai gidana ne in bar shi ba. Haba ɗan wa musu. Ya zan bar cikin gidana? Bai da alaƙa da ƴaƴana malam. Da ya yi sallama ina nan kurin an zamna an yi wannan ka ba shi ruwa ya tafi shi. Bai da alaƙa da ƴaƴanka, musamman ƴaƴa mata. Kuma mazan ma in dai bai da tarbiyya ka kiyaye. Dan zai fesa musu wani tunanin da ba shi ba ne. Kana gina yana rushewa. Ana gina yana rushe. To dole gidanmu ya kasance gida na musulmi. Ba gida ba ne na tarkace. Yanzu diya cikin musulmi zaka tarar da gidansu malam da matan kannunsu da yannunsu da yaran da tarkacen duk ana zaune akan sarawa ana kallon TV malam. Wannan rayuwar arna ce, ba rayuwar musulmi ce malam. Dole ka ɗau mataki. In za su yi magana ma 'yan uwanka ka karantar da su addini. In ba su san addini ba to su bar mun wannan shiga sha'ani na. Dan Allah shine a gaba. Dan me zan yi abin da zai fasar da Allah dan wani dan uwana ya ji daɗi? Ina ruwan da shi? In dai shi ba zai yi na Allah ba to a kiyama ma Allah kai haɗa fuskan mu in yana so. Ya mai illa? Babu illa. Allah da ya samar da mu nashi ya kama ya kasance gaba da na iya da na kowa malam. Amma wai a bar na Allah wani wai zai fashe. Ai ka jima baka fashe ba wallahi. Allah. Ka jima baka fashe ba. Dan haka dan uwa musulmi, gidajen mu mu tsara su zamanto gidajen musulmi masu yaɗa tarbiyya ta gari dan uwa musulmi, wanda wani idan ya zo ko wata idan ta zo za ta yi shauƙi, za a karantar da ita a aikace. Aikace za a karantar da ita. Ta ga wannan ta tasirantu, ita ma ta je gidan ta ce kai wallahi na ga gidan wani ya burge ni ma gidan haka zai kasance. Amma ka bar gida tasha duk wanda ya tsalle ya faɗi a cikin malhaba dan uwa musulmi. Allah sa mu gani. Kenan mutum farko idan ka zo ka yi sallama. Bayan sallama ka yi basmala, bayan basmala ka yi sallama, bayan sallama ka yi raka'a biyu. Duk za su kasance albarka, za su haskaka gida ɗan uwa musulmi. Gida kada ka bar shi ba karatun alƙur'ani, babu mi nafilfili, babu karantar hadisan manzon Allah, zai zamanto kabari malam. Annabi ce la taj'alu buyutakum qubura, kar ku sa gida su zamanto kabari. Gida babu nafilfili, ba karatun alƙur'ani, babu mi, ai wannan kabari ne malam.
Aljanun gaba ɗaya malam nan za su zo su yi mi, za su yi katutu malam, su zamanto nan ne gidansu malam, ya zama gidan shaidannu malam. Allah sa mu gani. Don haka dole ka zamanto mai tsanani akan.